أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu cikin wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu ya fi mana, ya ba mu ikon gyarawa, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka ga topic shine Shehu Tijjani ya fi manzon Allah kenan, ya fi annabi kenan. Zan sa muku wata tatsuniya. Zan sa muku wata tatsuniya wanda ɗaya daga cikin yaran Prof ya zauna ya tara mutane kamar ya mai da su katakwaye, kawai yake gaya musu wannan tatsuniya. Idan ya gama faɗi kuma, da yake su wa'annan bai kamata a ce mu ringa zuwa muna tsayuwa kan zancen su ba, da abin da suka faɗi sai mu koma cikin littattafan shehuna don mu tabbatar da munin aƙidarsu, sannan sai mu yi gaba. Insha Allah zan sa muku yanzu, za ku ji abin da yake cewa. Tsaya ku ji abin da yake cewa. Za ku ji.
Ina kishin gida sai bacci ya ɗauke. Bacci yana ɗauka na kawai sai na ga na shigo wani babban guri, ga mutane an yi da'ira, an yi halaka, an kewaye wani mutum. Sai na tambaya, me ake yi a nan? Waye wannan? Ya ce sai aka ce mun Annabi Muhammadu ne. Annabi Muhammadu ne yana sauraron ilimomi daga gurin ayimma malaman musulunci, yana sauraron aƙidan kowa da manufofin kowa.
Wato daidai nan gabar, wayannan mutanen wallahi suna raina mabiyansu, suna raina mabiyansu. Shehu Tijjani fa hatta adadin ilimai duka da suke cikin Lauhul Mahfuz duk ya sani. Amma yanzu wai a tatsuniyar da yake bayarwa, manzon Allah ake sanarwa, ake gaya masa ilimomi, amma Shehu Tijjani shi ya san su. Amma yanzu a tatsuniyar da yake bayarwa, manzon Allah ake bawa labarin ilimomin, amma duk ilimin da ke cikin Lauhul Mahfuz Shehu Tijjani ya sani. Za mu karanta wajen cikin Jawahirul Ma'ani. Ƙara samu je, sai aka yaya kuma, sai aka yaya.
Ya ce sai na je na zauna.
Sai je zauna.
Ya ce kawai sai ga wani ya shigo da littafi a hannunsa. Ya ce Al'imamu Shafi'i ne. Ya zo ya buɗe ya karanta wa manzon Allah aƙidansa da mazhabansa da fahimtansa. Annabi ya sa masa albarka. Ya ce bayan shi sai ga wani dattijo ya shigo, ya ce Imamu Abu Hanifa ne. Shi ma ya zo ya buɗe littafinsa ya karanta wa manzon Allah aƙidinsa da fahimtarsa, annabi ya sa masa albarka. Ya ce haka a imma ɗaya bayan ɗaya suna shigowa. Ya ce ni dai ina zaune ina kallo. Ya ce can, ya ce sai wani ya shigo da littattafai a hannunsa, ya je zai karanta ma annabi, kawai sai aka tashi aka, ya ce sai wani ya tashi kusa da manzon Allah ya fuska littattafan da takardun ya watsar. Ya ce kuma ya gane wannan mutumin ya
To kaga nan anan, kaga anan, wato ga mai hankali anan a cikin tatsuniyar akwai rashin girmamawa ga manzon Allah. Manzon Allah yana waje, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kishin al'umma duka, sai dai mutum ya kori kansa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma shi Annabi Muhammad so yake wanda ma ba na gari ba ya shirye ya dawo na gari. Amma kaga wani wai kenan abin da kake haskawa, wato ba masu tarbiyya bane suka kewaye shi. Tunda in dai akwai tarbiyya, ga shugaba na duka ya zo, kowa yana zuwa ya karanto, ta yaya wani zai yi jara'a ya je ya tashi ya bincike abin? Kaga nan kana cewa kamar waɗanda suke wajen ba su da tarbiyya ne, amma ƙarasa Ƙarasa tatsuniyar. Kai, wallahi wayannan mutanen kun raina mu.
Waɗanda suke jikkita Allah, waɗanda suke suran.
Za mu ɗan koma baya.
Yace can, ya ce sai wani ya shigo da littattafai a hannunsa. Ya je zai karanta ma annabi, kawai sai aka tashi aka, ya ce sai wani ya tashi kusa da manzon Allah ya fuske littattafan da takardun ya watsar. Yace kuma ya gane wannan mutumin yana cikin mubtadi'a, waɗanda suke jikkita Allah, waɗanda suke suranta Allah da surorin halittun Allah. Yace kawai da aka gama, aka karɓi takardun aka watsar, aka kore shi. Yace sai na tashi ina riƙe da littafi a hannuna, littafin al-Imam al-Ghazali, sunan littafin al-Aqaid.
To, wato kaga daidai nan yanzu kana suranta rashin adalci kai yadda kake surantawa. Kuma wannan abin da ka faɗi wallahi ba siffan manzon Allah ba ne, wallahi. Wallahi ba siffan manzon Allah ba ne, wallahi. Dan a ƙa'ida ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, sai mai shi ya karanta, sai mai shi ya karanta sannan ya ƙulla kansa ya ɗaura kansa. Amma ba a karanta ba ka ce wai wani ya finciki, sa'an nan kuma a yi masa hukunci ba a saurare shi ba, wannan ba siffar Annabi Muhammadu ba ce. Wanda ya baka labarin ya ba da dai labarin shedanin da ya gani, ya fito ya faɗi kawai. Amma Annabi Muhammadu baya haka wallahi. A yi hukunci ba a ji mutum ba, manzo Allah baya haka wallahi. Inda siffa ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya fi kowa adalci. Kai ka taɓa ganin a kotu a zartan ma da hukunci ba a saurare ka ba? Ballantana kotun ƙoli, kotun da tafi kowace kotu a duniya ta Annabi Muhammadu, kawai ba a saurari mutum ba, wane ya tashi ya fincike. Kaga wayannan mutanen, wato in kuna da hankali da tunani, wallahi wa'yansu abubuwan ma ba za ku zo ku tara mutane ku ringa gaya musu ba. Dan duk mai hankali ko ba karatu ya san ƙarya ne a ciki. Amma ƙara samu ji, sai wani ya tashi ya fincike.
Littattafan da takardun ya watsar. Ce sai wani ya shigo da littattafai a hannunsa.
Sai wani ya shigo da
Ya je zai karanta ma annabi, kawai sai aka tashi aka, ya ce sai wani ya tashi kusa da manzon Allah ya fuske littattafan da takardun ya watsar.
Ya watsar.
Ya ce kuma ya gane wannan mutumin yana cikin mubtadi'a, waɗanda suke jikkita Allah, waɗanda suke suranta Allah da surorin halittun Allah.
Haji ko? Ya gane shi amma ba a saurare shi ba. Gane shi aka.
Ya ce kawai da aka gama, aka karɓi takardun aka watsar, aka kore shi. Ya ce sai na tashi ina riƙe da littafi a hannuna, littafin al-Imam al-Ghazali, sunan littafin al-Aqaid sahiha, wato aqaidul aqida ko al-aqaid sahiha, ɗayan biyu. Yace sai na nemi, na ce ya Rasulullahi, ko da ka min izini na karanta wannan littafi da ni aqida na shine abin da ke cikin wannan littafi? Yace sai annabi ya min izini, ya ce karanta. Yace sai na buɗe na fara karantawa, bismillah, har na zo wajen wannan littafin yana ɗauke da fasulla uku. Abu na farko, shahadatu Allah ilaha illallah. Abu na biyu, Muhammadur Rasulullah, wanda Allah ya turo shi bil huda wa dinil haqqi li yuzhirahu ala dini kullihi, al bashirin nasirin nabiyil ummi. Yace sai na ga annabi yana wani murmushi, haske yana tashi a fuskarsa. Yace na ga annabi na murmushi, haske na tashi a fiskarsa. Kawai sai annabi ya ce littafin waye? Ya ce he, na ce littafin Ghazali ne. Sai annabi ya ce ina Ghazali? Ya ce ina juyawa sai ga Imam al-Ghazali a tsaye. Imam al-Ghazali ya zo ya gaishe da manzon Allah.
To, annabi bai ma san littafin kowaye ba ko? Eh, annabi bai ma san littafin kowaye ba, sai da ya ce littafin waye. To, tsaya mu ga Shehu Tijjani ya sani ko shi kuma shi ma bai sani ba. Eh, ta nan ne Shehu ya fi annabi ai. Eh, kaji. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce littafin waye, aka ce littafin Gazali ne. Eh, sannan ya zo. Sannan wato in kuka saurari wannan tatsuniyar, kuka saurare ta da kyau, za ku ga akwai suka ga wa'insu limamai.
Kuma za ka ga akwai tabbatarwa da cewa aƙidarsu ta sufanci wacce suke bi ta fi aƙida ta Imamu Shafi'i, saboda lokacin da aka zo Imamu Shafi'i ya ce, yanda shi mai tatsuniya yake ba da labari, Imamu Shafi'i da ya zo yana karanta aƙidarsa a gaban manzon Allah, manzon Allah bai yi murmushi ba. Eh, manzon Allah bai yi murmushi ba, fuskarsa ba ta haske ba a tatsuniyar. Haka Imam Abi Hanifa shi ma da ya zo yana karanta tasa aƙidar, manzon Allah bai yi murmushi ba a wannan tatsuniyar da aka bayar. Sai da aka zo ana karanta littafi na Imam Al-Ghazali, kaga saboda shi Imam Al-Ghazali nasa ya fi na Imam Shafi'i, ya fi na Imam Abi Hanifa. Kuma wani abu ma da zaka gane saboda rainin wayo, shi Imam Al-Ghazali din fa wai ba shi ya karanta littafin aqidar tasa ba, amma Imam Shafi'i shi ya karanta nasa. Da Allah, da wanda aka karanta masa da wanda da kansa ya karanta, dan Allah wani saƙo ne zai fi daɗin tafiya? Wanda mai shi ya karanta littafinsa da kansa. To Imam Shafi'i duk da kansa ya karanta, amma manzo Allah bai yi murmushi ba, bai yi farin ciki ba da aqidar Imam Shafi'i. Haka Imam Abi Hanifa da kansa ya karanta, shi ma manzon Allah bai yi farin ciki ba, fuskarsa ba ta annashuwa ta yi haske ba. Sai da wani wanda ba shi ya littafin ba ma ya zo yana karanta littafin aqidar Imam Al-Ghazali, tasa aqidar kenan, sannan sai manzon Allah ya yi murmushi, fuskarsa ta ringa haske, sai ma yake tambaya wannan littafin waye. Kaga nan sun tabbatar bai sani ba kenan, shi yasa yake tambaya. Eh, kuka ce kuma ya san gaibu, ai bai kamata ai ya tambaya ba tunda ya sani ai. Amma wai sai da ya tambaya wannan littafin waye, wai sai aka ce wai na Imam Al-Ghazali ne, sai aka ce wai Imam Al-Ghazali ya matso. To kaga shi Shehu Tijjani duk abin da ya faru har ƙarshen duniya shi ya sani, amma gashi kana faɗi manzon Allah bai sani ba. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani, gashi cikin Jawahirul Ma'ani, duk abin da zai faru da abin da ya faru a baya kakaf Shehu Tijjani ya sani shi, amma gashi kana faɗin manzon Allah bai sani ba. Eh, to kaga ta nan ne shi Shehu Tijjani ya fi Annabi Muhammadu. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani, gashi cikin shafi na 158, 158, gashi, tsaya ka ji abin da Shehu Tijjani Allah ya yi masa. Wa mimma akrama Allahu bihi qutubal aqtabi, yana daga cikin abin da Allah ya karrama qutubul aqtabi da shi shine Shehu Tijjani. Tsaya ka ji abin da Allah ya masa. An yu'allimahu ilma ma qabala wujudil kauni, shine Allah ya sanar da shi sanin duk abin da ya faru kafin samuwar halitta kakaf. Duk abin da ya faru Allah ya sanar da Shehu Tijjani. Wa ma wara'ahu, da abin da ya biyo bayan samuwar halitta, bayan an yi halitta, duk abin da ya biyo baya har zuwa ranar alkiyama Shehu Tijjani ya san wannan. Amma yanzu gashi Annabi Muhammadu shi bai sani ba, ana gaya masa wane ne wannan littafin, wane ne wannan, yana tambaya ana gaya masa. Amma Shehu Tijjani wa ma wara'ahu, shi ya san abin da ya biyo baya. Kai wa ma la nihayata lahu, kai da abin da ba shi da iyaka ma duk Shehu Tijjani ya san su. Ya san ilma ma qabala wujudil kauni, ya san ma wara'ahu, ya san ma la nihayata lahu, shi Shehu Tijjani kenan. Amma yanzu gashi kana cewa, wai Annabi Muhammadu ne yake tambaya, wai ake gaya masa. To kaga wannan akwai rainin hankali. Kuma nace a labarin ma inda kuna da basira zaka ga bai kamata ku tara al'umma kuna gaya musu wannan tatsuniyar ba, inda kuna da basira. Saboda a tatsuniyar na farko an nuna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama duk bai san wayannan ba, bai san su Imam al-Ghazali ba, bai san littafin da Imam al-Ghazali yayi ba. Wani ne ya zo yana karanta littafin, wai sai manzon Allah ya tambaya littafin waye wannan. Kaga inda ya sani da ba zai tambaya ba. Wai sai aka ce masa littafin Imam al-Ghazali ne, sai manzon Allah ya yi murmushi, ya farin ciki. Amma Imam Shafi'i ya zo a tatsuniyar da kake bayarwa ya karanta littafin aqidarsa, amma manzon Allah bai yi farin ciki ba.
Haka Imamu Abi Hanifa ya zo ya karanta littafin aqidarsa, amma manzon Allah bai yi farin ciki ba a tatsuniyar taka. Sai da Imam Al-Ghazali, wani ma ba shi ba, ya zo yana karanta littafin aqidarsa, manzon Allah ya ringa farin ciki. Wato aqidar ku ba aqidar Imam Shafi'i bace, ɗaya kenan. Aqidar ku ba aqidar Imam Abi Hanifa bace. Aqidar ku ta fi aqidar Imam Abi Hanifa, ta fi aqidar Imam Shafi'i, saboda taku aqidar da ita manzon Allah yake farin ciki. Kai tir, wallahi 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 wallahi, ƙarya kuke, ƙarya kuke. Wato yanzu hujjojin sun ƙare, yanzu da tatsuniya da mafarki ake kare aqidar kuma. Da mafarki ake ƙawata aqidar, ake nuna aqidar tana da kyau da mafarki da tatsuniya. Da Allah, yanzu ko makin ake ba wannan tatsuniyar, mai hankali ya baka maki? Ai wala ba zai baka maki ba. To tsaya ka ji in gaya ma, da aqidar Imamu Shafi'i, da aqidar Imamu Abi Hanifa, da aqidar Imamu Malik, da kuma aqidar Imamu Ahmad, da aqida ɗaya ce. Allah ya ji kan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin lamiyarsa: ya sa'ili an madhhabi wa aqidati ruziqa al-huda man lil hidayati yas'alu, isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu, hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Da ya gama sai ce: hadha i'tiqadu Shafi'i wa Malikin wa Abi Hanifata thumma Ahmad yunqalu. Yace: fa in ittaba'ta sabilahum fa muwahhidun wa in ibtada'ta fama alayka ma'awwal. Da ya gama lissafo aqidun, imanin da za a yi da waɗannan abubuwan, wa ila sama'i bi ghairi kaifin yanzilu, duk ya gama. Wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu, haddai zuwa ƙarshe ya gama, sai ce: hadha i'tiqadi Shafi'i wa Maliki. Wannan shine aqidar Imam Shafi'i da Imam Malik, duk aqidar su ɗaya. Yace wa Abi Hanifata, da Imam Abi Hanifa shi ma aqidarsa kenan. Thumma Ahmad yunqalu, sa'an nan dai daga Imam Ahmad ana ciro wannan aqidar. Sai ce: fa in ittaba'ta sabilahu fa muwahhidun, in ka ba hanyarsa to kai ne mai tauhidi. Wa in ibtada'ta fama alayka mu'awwalu. Amma kai yanzu ka zo ka nuna aqidar Imam Shafi'i a mafarki daban take da ta Imam Abi Hanifa, wacce ta fi tasu shine ta Imam Al-Ghazali, taku ta sufanci. Tilka idan qismatun diza. Wala ƙarya kuke wa Annabi Muhammad, wallahi ba shi kuka gani ba, ƙarya kuke. Dan wannan siffar ta rashin adalci bata cancanta ga Annabi Muhammadu ba. Kowa yana faɗin aƙidarsa, ka ce wai wani ya zo zai faɗi tasa, wai wani yana kusa da Annabi ya tashi ya bincike littafin. Kaji fa ba a bari ya karanta ba. Wallahi Annabi zai yi adalci, za a bari a saurare shi ya faɗi aƙidar tasa da kansa. Wannan shine alƙalanci na gaskiya. Wai sai ka ce wai shi mai shi wanda yake wajen sai ce wai ya gane shi. Su ne waɗanda suke jikinta Allah, suke mayar da Allah jiki, ‘yan bida'a. Eh, to tsaya ka ji, in dai irin wannan sharri ne da ƙage, akwai waɗanda sufaye ne ma daga cikin ku kun musu wannan sharri, saboda sun ce su aqidar salaf za su bi, sun ce su aqidar magabata za su bi, Annabi da sahabbansa da tabi'ai, sun ce wannan aqida suke kai. Kuka yi musu sharri, kuka ce suna jikinta Allah, kuka fitar da su daga cikin garurrukansu, kuma sufaye ne. Kuma wanda ya tabbatar da wannan shine shehun ku, Shehu Ibrahim Inyass. Ga littafi mu nuna ma. In dai wannan jahilai ne su ma sharri su ce kana jikinta Allah, to waɗanda suke cikin kuma kun musu sufaye. Gashi Kashiful Ilbasi ne ko Albasi an Faidatul Khatimi Abul Abbas, zaka ga cikin shafi na 101. Kaga ko? Tsaya ka ji, yana kawo waɗanda aka takurawa, aka zarge su, aka tuhumce su. Sai yake cewa wa akhraju Muhammad bin al-Fadl al-Balkhi. Yace wa akhraju Muhammad bin al-Fadl, ya ce sun fitar da Muhammadu dan Fadl al-Balkhi min Balakhin, daga cikin garin Balakh, Me yasa suka fitar da shi? Sai Shehu Ibrahim ya ce li kauni mazhabihi, saboda kasancewan mazhabarsa, matafiyarsa, mazhaba ahlul hadisi, mazhaba ne na ma'abota hadisi. Me suke yi? Min ijra'i ayati sifati, kaji, na daga shuɗar da ayoyi na siffofin Allah, kamar yadda Sufyan ke faɗi, amirruha kama ja'at, min ijra'i ayati sifati, kamar yadda Ibn Taymiyyah ke cewa wa jami'u ayatu sifati umirruha haqqan kama naqala tiraz al-awwal. To haka shi ma wannan wani sufi ne, Muhammad bin al-Fadl al-Balkhi, suka fitar da shi daga cikin garin Balakh saboda mazhabinsa mazhabu ahlul hadisi ne. Me suke yi? Min ijra'i ayati sifati, na shuɗar da, na wutar da ayoyi na siffofin Allah, a shuɗar da su, wa akhbariha, da kuma labarurrukan ayoyin, ala zahiriha, akan zahirinsu, bila ta'awilin, ba tare da yi musu ta'awili ba. Ba sa tawili, ba sa canjawa Allah, a zahirinsu suke barinsa. Wala tajassusin fi ala ilmi Allah ta'ala fiha, wala tajassusin, hakan nan ba sa bincike su kutsa, ala ilmi Allah ta'ala, a bisa ilimin Allah Maɗaukaki cikin wa'annan ayoyin. Wato ba sa bincike akan kaifiyar yadda siffar Allah take, kuma ba sa ta'awili, a zahirinsu suke gudanar da su. Sai ce walamma akhrajahu ahlul Balakhi, yayin da mutanen Balakh suka fitar da Muhammad bin al-Fadl al-Balkhi ɗin, suka fitar da shi daga garin Balakh ɗin, qala lahum, sai ya ce da su, ga wali zai yi musu addu'a, ya ce nazza Allahu min qulubikum ma'rifatahu, Allah ya cire ma'arifarsa daga cikin zukatanku. Yace walam yakhruj ba'da zalika sufiyun, ya ce kai bayan wannan sufin wanda suka zarge shi da dukkinta Allah ɗin, yayi musu addu'a na Allah ya cire ma'arifa daga cikin zukatansu, ya ce bayan wannan lokaci ba a ƙara samun wani sufi ya fito daga garin Balakh ɗin ba, min Balakhin, daga garin Balakh. Sai ya ce ma'a annaha kanat akthar biladillahi sufiyatan, tare da cewa ita tafi ko ina sufaye, amma da suka zarge shi da dukkinta Allah saboda ya ce a'a, ka ai ta'awili, ya ce a shuɗar da ayoyi na siffofin Allah akan zahirinsu, ka ai tawili, kada a yi tajassusi akan ilimin Allah da ke cikinsu. Wa'annan ayoyin suka fitar da shi daga cikin garin da yake waliyi ne. Ashe a cikin waliyan ma akwai masu jikkinta Allah. Wannan Shehu Ibrahim ne fa ya faɗi cikin Kashiful Ilbasi, cikin Kashiful Ilbasi. Shi yasa in za ku canja salo, ku canja salo. Amma dai a wannan labarin da muka gane shine Shehu ya fi Annabi Muhammadu. Shi Annabi Muhammadu har gaya masa ake wannan littafin waye, bai sani ba. Amma shi Shehu Tijjani, wa mimma akrama Allahu bihi qutbal aqtabi an yu'allimahu wa ilma ma qabla wujudil kauni wa ma wara'ahu wa ma la nihayata lahu, dai ya sani shi. Amma ga Annabi Muhammad yana tambaya wannan littafin waye, aka ce na Imam al-Ghazali ne. Sannan kuma nan ka nuna cewa aqidar Imam al-Ghazali ta fi ta Imam Shafi'i, ta fi ta Imam Abi Hanifa, saboda Imam Shafi'i da ya zo yana karanta aqidarsa, baka ce manzon Allah yayi murmushi ba, baka ce yayi farin ciki ba, baka ce fuskarsa tana annashuwa ba. Haka Imam Abi Hanifa da ya zo yana karanta aqidarsa, duk manzon Allah bai yi farin ciki ba, sai da aka zo ana karanta taku ta sufaye. Wani ya zo yana karanta littafin Imam al-Ghazali, manzon Allah bai san ma wanda ma yayi littafin ba a tatsuniyar da kake bayarwa, sai da wani ya zo ya tambaya, to wannan littafin waye? Aka ce wani Imam al-Ghazali ne, kuma a shine manzon Allah ya ringa farin ciki. To ƙarya kake. Da aqidar Imam Shafi'i, da aqidar Imam Ahmad, da aqidar Imam Malik, da aqida ta Imam Abi Hanifa, duk da ya ce aqidar su ɗaya, aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a. هذا اعتقاد الشافعي ومالك ثم Wa Abi Hanifata thumma Ahmad yunqalu, fa in ittaba'ta sabilahum fa muwahhidun, wa in ibtada'ta fama alayka ma'awwalu. Ƙarya kuke, duk aqidun su ɗaya. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Tsa'in sa number waya. Kaga shi shehu ya fi annabi kenan. Shehu ya fi annabi. Annabi bai san wanda ya yi littafin ba sai da ku kuka gaya masa. Eh, shi yasa wallahi wannan mutanen yanda ka san ba su da ƙwaƙwalwa a cikin kansu. Allah kawai irin wannan kawai mutum ya zo ya zauna ya nemi muku tatsuniya haka kawai, mutum ya zo ya zauna ya nemi muku ƙarya. A addinin mafarki kuma da shi za a kare aƙidar kenan. Za abin akwai ban takaici, akwai ban dariya. Kuma sai ka samu fa wani ya yadda. Wallahi sai ka gane Allah, sai ka samu wani ya yadda da wannan ƙaryar. Yake gashi suna kabbara. Allah mun gode ma da kai mu ahlus sunna. Allah mun gode ma. Allah mun gode ma da kai mu ahlus sunna. Allah ba dabaran mu ba ne, ba iyawan mu ba ne. Allah mu ne ma godiya da ka sa mana ƙwaƙwalwa da basira wanda mun fi ƙarfin a zo a shimfiɗa mu a ne mana tatsuniya, a shanya mu a rana, a mai da mu kamar balagaggun ƙadangaroro. Eh, ka san ƙadangare ne in ya balaga sai ka ga yana haka, sai ka ga kawai ku zo kuna jijjiga kai a nemi muku ƙarya. Ku zo kuna jijjiga kai kawai a nemi muku ƙarya. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na'am, barka dai, ya wajen?
Alhamdulillah, yin lafiya.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari kuma?
To alhamdulillah.
Kana magana da Aliyu Abdullahi daga Malumfashi.
To Malam Aliyu, barka da zuwa, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah.
Na'am.
Duk da dai Allah ya ƙarshe ƙarshe na ji. Ina son wani tambayi mutanen nan, shi matsayin da suke kaiwa shi Imam Ghazali nan sai kai shi, shi ya yadda ma da wannan abin da suke mai koko su shi ma shi suke kai shi?
To, ka san ita biɗa idan mutum ya faro ta ba a tsayawa inda ai ya tsaya, ai awon igiya ce, kullun ƙarawa ake.
Wannan gaskiya ne.
Eh, saboda ba sunna ba ce. In sunna ka tabbatar, zaka ga duk wanda ya zo ba zai ƙara ba, saboda kai ma baka ƙara ba, ai ba taka ba. To amma aka ɗan samu ɗan matsala To sai ka ga cewa ba
Wannan haka yake. za ga malam ko wanda ya kirkiro ta. Wanda ya shigo da ita ma bai isa ya kashe ta ba.
Yawwa, haka kuma bai isa ya mata birki ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, illata kenan, ai ba ta da saiti.
Subhanallah, Allah ya kiyaye.
Amin, amin, Allah ya tsare.
Allah ya jagora, amin summa.
Amin. Dai kun ji abin da aka ci. Wallahi in ka tsaya ka lura, kai na mutanen ni wallahi abin mako kuma sai fa a samu mai hankalin da zai yarda. To Allah ya kyauta.